Gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altina Musakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne yawanci wanda ke ƙoƙari ko kuma son ɗauko abubuwan da ake ciki, wato abubuwan da ƙila ake magana da su ko kuma yanayin da ake ciki a tattauna, har dai abin da za a ce wato ya shahi ci gaba ko akasin haka na arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Yau kamar yadda muka ce, abubuwan da muke so mu ɗauko kuma abubuwan da muka ɗauko abubuwa ne da ake magana a kansu. Yau masu kallon mu, za mu tattauna ne akan ƙalubale tsakanin ƙungiyar malaman jami'a da kuma gwamnatin tarayya akan wannan sabon salo da ake ƙoƙarin yi na wanda ake ce ma wato biya falle ɗaya ko kuma wasu ce bai ɗaya. Kuma tare da ni akwai shugaban ƙungiyar jami'a ta Usman Danfodiyo, wanda tare da shi za mu tattauna a wannan shiri. Yau muna tare da Dr. Abubakar Sabo, kamar ni ce shugaba na ƙungiyar jami'a, ƙungiyar malaman jami'a da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
A cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyen cibi.
Haka.
To madalla. To kamar yadda ce, yau dai za mu tattauna ne akan ƙalubale ko kuma abubuwan da muke ji suna faruwa tsakanin ƙungiyarku da kuma gwamnatin tarayya akan wannan sabon salon biya da ake ce ma falle ɗaya ko kuma bi bai ɗaya da muke ji takaddama na tashi. Shin dokta, ga mai kallo da mai saurare wanda kila ba ku san abin da aka ni, mun ji ana haɗin IPPIS, ko za ka yi mana bayani fahimtar ka abin da ake nuni da wannan?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato wannan manhajar ta IPPIS ko kuma biya bai ɗaya ya samo asali ne a shekara ta 2006.
Da shidda, wato ba ko ta sa ba.
Eh. Babban bankin duniya wanda aka ce ma World Bank shi ya assaso wannan manhajar ta biya falle ɗaya da ake faɗi. Ya kawo ta, ya zaɓi ƙasashe guda biyu, ya zaɓi Najeriya, ya zaɓi Ghana, da niyyar sha'aza mu bisa ga wannan manhajar ta biyan albashi da kuma ɗaukar yanayi na ma'aikatan Najeriya. Shi wannan manhajar da aka kawo shi, an so a azamu bisa gare shi, amma saboda wasu matsaloli da suka tuzgo na abin da ya shahi yanayi na aikinmu, to wannan manhajar ba ta yi an ka azamu bisa gare shi ba har zuwa yanzu. Wannan manhajar, abin da yake magana a kai shine zai ɗauki biyan albashinka da yi ma promotion da biyan wasu haƙoƙinka waɗanda da muka tsaya muka kalli wadda an ka tsara shi, to ya ci karo da yanayin aikinmu, kuma ya saba ma tsari na kundin a doka ta jami'o'in Najeriya. Na farko da muka zauna a matsayinmu na masana, mun kalli wannan yadda tsarin an ka kawo shi, mun fahimci cewa a ba tsari ba ne wanda zai kawo alfanu ga ci gaban jami'o'in Najeriya.
Dokta, shin na ji ka ce jami'in Najeriya, Shin wannan tsari jami'o'i ɗaya an ka ce za a shi ko a'a da wasu ma'aikatan ne?
A akwai wasu ma'aikatan.
Don na ji kana ta cewa jami'o'in Najeriya, kuma ka ce tun shekara ta 2006.
Haka.
Kuma ka ce jami'o'in Najeriya da na Ghana.
Da na Ghana. To, abinda zai iya baka bayani shine, wato ya kamata mutane su fahimci mu'amalayya na tsakanin gwamnatocin Afirka da shi wannan babban bankin da aka ce ma World Bank. A tarihance da inda an kai to zuwa yanzu, duk wani abin da shi wannan babban bankin ya assaso, muna iya tuna a shekara ta 1983 an kawo wani abu da aka ce ma Structural Adjustment Program.
SAP.
SAP, wanda mun shiga cikin musiba saboda wannan abin da an ka kawo har zuwa yanzu.
Kayan ka tai can, ka san abin na tambaye ka.
A bari mu ƙara, ina so in baka shinhiɗa ne.
To, tambayar da ni ma fa, shin cewa ni, shin ku ɗaya an kawo koko dai har da wasu ma'aikatan gwamnati?
Har da wasu ma'aikatan gwamnati, amma ina so in bambanta maka abu biyu. Ma'aikatan gwamnati kashi biyu ne. Akwai waɗanda aka ce ma civil servants, waɗanda ga yanayi na tsarin aikin su suna wa gwamnati aiki ne, suna wakiltar gwamnati, su shiga wurin aiki bisa ga tsarin da an ka aza su bisa gare shi, su tashi aiki ƙarfe 4. Akwai waɗanda aka ce ma public servants, su kuma waɗanda gwamnatin suke wa aiki amma al'umma kuma suke wa aiki, su suke wakilta, kamar irin mu, irin sojoji, irin 'yan sanda, irin likitoci da sauransu. To, wannan manhajar da an ka kawo ta yi mana bugu guda na abin da shahewar za a biya mu albashi da mu da civil servants ɗin. Gwamnati ta yi ƙoƙarin aza civil servants bisa, saboda tana ganin cewa yanayin aikin su wanda aka ce ma IPPIS rigid ya yi daidai da wannan manhajar.
Saboda haka dama suna ciki.
su ba su da Suna ciki da an ɗauki da farko mutum ma'aikatan ne 55, yanzu ma an yi ƙoƙarin sa kusan ma'aikatan ne kusan 300 da
Saboda haka ba don ku dai an haƙa
Ba don mu ɗaya haƙa shi ba. Ba don mu ɗaya haƙa shi ba. To, amma abin ban mamaki, ya yanzu ga da muke magana da kai, akwai kusan ma'aikatan ne 62 waɗanda ba su hau bisa wannan manhajar ba, kuma an yi shiru. Amma hankali ya dawo gare mu mu jami'a na cewa dole sai mun shiga ciki. To, kuma wannan shi ke yi maka cewa akwai wata munaƙisa, akwai wani abin da a bayan hage wanda ake ganin cewa ko mutum nawa an kasa cikin wannan abu, idan ba malaman jami'a an kasa ba, to an samu matsala. Kuma ina ya faɗa maka dalilin da yasa ake son a yi ƙoƙari ko da ƙarfi a jiha mu ciki.
To, missa.
Dalili ko shine an assaso cewa sai an yi abin da aka ce ma privatization a turanci, sai an sayar da jami'o'in Najeriya ga hannun masu saka jari, ko kuma a raba hannu biyu, wanga ya sa, wanga ya sa, wanda mu ƙungiyar mu ta tashi tsaye, ta yi tsaye cewa bata aminta da wannan ba. An assaso da cewa sai an wani babban banki wanda aka ce ma Education Fund, Education Bank, wanda ake son a ce yanzu gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin harkar ilimi, sai dai a ɗalibi shi zo shi ci bashi ga banki, bankin nan shi biya mai kuɗin karatu, in ya ƙare ya an shi takardu ne a riƙe, sai ya bi da aiki shi biya. Aka zo muka yi kacokam, muka yi tsaye ba mai da wannan ba. Gwamnati tana so ta zara hannunta ne kacokam ga abin da shahi ba da ilimi ba, bisa ga kuma doka, tsarin kundi na Najeriya shi ya kwaɗi cewa haƙƙinta ne ta bada wannan ilimin. To, mun yi tsaye akan cewa mai da wannan ba. To, shine aka hito da wanga abu na bayan hage na cewa sai an aza mu bisa ga wannan manhajar. To, abin da ke so in gaya maka cewa a dokance akwai wani abin da aka ce ma University Miscellaneous Provision Amendment Act, wanda doka ce ta Najeriya wadda tabba jami'o'i incin gashin kansu, wadda aka assasa a shekara ta 2003, wanda shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo shi ya sa mata hannu. Wannan doka abin da ta ce, duk wata sakula, duk wani huruci, duk wata takarda wadda za ta hitowa daga wani ko wata ma'aikata ko wani shugaba wadda ta saba ma tsarin kundi na jami'o'in Najeriya, to wannan furucin ko wannan policy din ba zai yi aiki ba.
To wannan dokar tana nan, ana iya aje a duba ta a gani. Sannan ita tabba jami'o'in Najeriya cin 'yancin gashin kansu ga abin da shahi tsare-tsaren mulkin su. To wanda hurcin da ofis ɗin shugaban akawun, babban akawun Najeriya ya yi, to ya saba mu wannan tsarin kundin namu na farko kenan. To idan ka dibi ita wannan manhajar ita karan kanta, akwai abubuwa da yawa da ta cire. Na farko, akwai wani abin da muka ce ma idan digiri na uku in ka yi shi ka kare, domin ya zama cikakken digiri, sai an kire wani da waje ya taho ya yi ma jarabawa kaci, sannan shi baka, shi aminta cewa a baka wannan digirin. To wannan abin da za a biya ne in ya toyo wannan aiki, an zare shi cikin wannan manhajar. Sa'an nan idan ka kai mataki na profesa ko kuma associate professor, mataimakin profesa, to baka wannan sai an kai wance waje, wani ya sa hannu ya tabbatar da cewa ka cancanta. To biya ne da za a yi da wannan aikin da ya yi, wannan manhajar ta cire shi. Wannan manhajar ta cire abin da aka ce ma contract staff, waɗanga da za a ɗaukowa su to su yi mana aiki na ɗan lokaci, mu biya su don su zo su ƙarar da ilmi, an cire. Wannan manhajar da ka gani ta cire mu da abin da aka ce ma casual staff. Jami'o'inmu suna zaune ne wurare waɗanda kuma mun ɗauki mutane waɗanda za su yi mana aiki kamar cleaners, messengers da sauransu. Duk ta zabge wannan abin cikin abin da za a biyan su. Wannan manhajar da ka gani ta zo a lokaci guda duk abin da ya shahi ci gabanmu na matsayin idan an yi baka mukami yanzu, ana buƙatar maza maza a ƙara ka daga inda hake a sa maka waɗannan kuɗin, ta cire wannan abin. Sa'annan abubuwa sai yawa waɗanda sun ka shahi yadda yanayin aikin jami'a ake da malaman jami'a, kusan abubuwa sun kai 10 wani abu da ta cire. Muka yi musu tambaya cewa to yanzu ina suke tsammanin wannan jami'o'in Najeriya su samu wannan? Suka ce a jami'o'i su bi kuɗi. Wanda matsalar wannan abin shine jami'o'i ba su da wata hanyar da za su bi idan an kai musu haka kwatsam, ba tare da sai sun koma sun je sun ƙara kuɗin shigowa ba ta hanyar azama ɗalibai da za su shigowa kuɗin biyan kuɗin makaranta, wanda kuma yin hakan ɗin zai ƙara azabtar da ɗalibi da kuma al'ummar Najeriya bisa ga wannan abin. Idan ina mai tabbatar maka aka ce sai mun dawo baya mun ɗauki waɗannan abin bisa kanmu, to mu jami'a babu abin da za ta yi ta ƙara ma ɗalibai. Sannan idan an haka nan ne, ina mai tabbatar maka ana kallo wancan manhajar da sun ka zo su ɗauko na sai da ilimin, to sun kuma dawo da shi ta gayat.
Dokta, abin tambaya a nan shine, shin wannan tsari na falle ɗaya ko kuma a ganin ka suna da wani alfanu idan aka zo batun harkar tabbatar da ɗebe matsaloli da kuma hidda abubuwa na gaskiya ga sauran ma'aikatan gwamnati?
Ba mamaki, amma mu abin da bayyana gare mu ba mu ga alfanu ne ko guda ba.
Idan fa ka yi bayani bisa ga abin da nika ji ko kuma ni karanta, shi wannan tsari ne wanda idan mutum ya shiga ciki akwai tsarin bayanai kowane iri game da shi da kuma abubuwan da ya kamata a bashi, wanda zai hana almundahana na a yi bashi wasu kuɗaɗe, ya zamanto abubuwa ne wanda a ƙarara kowa na gani.
To abin da ke so in sanar da kai, wanga tsarin da gwamnati ta taho da shi ba ita ke aiwatar da shi ba, kamfani na 'yan siyasa an ka ba shi. Akwai wani kamfani na farko da ya yi, ya zo kamfani na biyu ya yi, yanzu ga kamfani na uku na wani babban ɗan siyasa ne, ana ce mai Infinity Consortium. Shi an ka ba kwangilar ya aza mutane bisa ga wannan manhajar. Sa'an nan ga kowane mutum guda an ka aza shi wannan kamfanin, gwamnatin tarayya za ta biya shi dala 13.
Dokta, ina amfani?
Ina so in kai ka gane abin da annan.
To.
Idan an ce ana ƙoƙari ne domin a rage almundahana, domin a rage kashin kuɗi, to idan ka auna kusan ma'aikata da sun ka ta sama miliyan 1, ka biya kowane dala 13 akan kusan 3,000 da wani a tsarin gana yanzu. To mu ga tsarin mu na aiki na hankali, ba mu ga cewa an yi ƙoƙarin da za a yi a rage wannan abin gaba. Na biyu, abin da ka so in gaya maka, abubuwa sun bayyana gare mu ga su waɗannan da a cikin IPPIS ɗin, irin almundahanar da sun kai, akwai waɗanda ba ko ma'aikatan gwamnati na ba, Sun ɗauke sun tsoma su cikin wannan. Muna baka evidence.
Dokta, ka san ina zuwa. Ka san wa dokta, waɗannan abubuwa da kun ka ɗauko yanzu na ƙoƙarin soke shiri wanda ƙila gwamnati ganin ta kawo shi domin ta rage almundahara, haka kuka yi ga TSA. Kuka ce ku lalle lalle a sa kowa ka a sa ku.
A ba mu hana a shiga TSA ba.
A'a, da farko kan kun yi surutu, kun yi maganganu a kansu.
A'a, ai abin da annan ina faɗa maka, akwai abin da aka katsa London wanda ita gwamnatin ka yi.
To shi na kun kai sannan ko dai mai faru?
Mun dai jawo hankalinta ga abin da shahi katsa London ɗin da ta kawa jami'o'i. Sannan mun zo mun bincika, mun auna, ko yanzu ɗin mun auna mun ga cewa illa kila wanda TSA zai kawo muna bai yi girma sosai ba bisa ga illar da IPPIS ka son kawo muna.
Wato ko shi an kai magana sai ku ce ko kuma malaman jami'a ko kuma ƙungiyoyin jami'o'i kuna da batun cewa autonomy, wato gashin kai da sauransu.
Sosai.
Su suna ganin kwa ba ku da wani gashin kai. Saboda ba ku da wani tsari wanda ya wuce wanda aka biyan ma'aikatan wanda haka a biyan ku, don kuma ba ku ka yadda kuɗin da aka baku ba, gwamnati ka tuwa tana biyan ku, haka zaka biyan labaran da ka aiki a sakandare ko kuma wani wuri. Me a inda ba ku ya samu kuɗin da ka ci.
Abinda nika so in tambaya Abinda nika so in tambaya shine, shin wa a gwamnati?
A gwamnati?
Wai ta?
Mutane.
To.
Su mutane.
Wato ya kamata mutane su san cewa ba accountant general ko shugaban kasa ba kuɗi ne shiga wanda su wurin biyan mu ba. Kuɗin al'umma ne.
To su sauran jama'a ha?
A'a, ai su Su gwamnati.
Sauran jama'a su Ba
Ita gwamnati da ta assasa jami'o'i, ita ta yi doka wadda ta ce jami'o'i su ci gashin kansu. Sannan ita dokar ta abin da aka ce ma autonomy, an fassara ta sosai a cikin wannan tsarin kundin. Autonomy din ya kasu kashi uku. Bari in baka wani misali. Missa shugaban kasa wadda shi wa sauran ma'aikatan ne shi musu appointing din shugabanni bai mun haka nan. Missa shugaban kasa wadda yaka appointing din sauran jam'a, kawa sauran ma'aikatan ne appointment, mu yanzu kamar mukaddara rajistaran mu, magatakarda, ba sa din mu wanda a riƙe da abin ganmu, manyan manyan mukamai ne, da kuma shi vice chancellor shi karan kai ne. Shugaban kasa bai da hurumi na shi appointing ɗinsu, amma yana da hurumi shi masauran. Dokan nan da ta ba shi dama bai da ikon shi shigo shi muna appointing ɗinsu, ita abba ta ba shi dama shi irin ga hurci.
To ai akwai bambanci.
Idan kuma A idan ya girmama wannan dokar, to bai kamata shi ɗauki doka shi girmama ta rabi, shi girmama ta rabi ba. Abinda aka ce ma autonomy.
A gashin kai.
A bari
A cin gashin kai shi aka
Autonomy yadda wasu sun ka fassara shi A yadda wasu sun ka fassara shi, to ba haka fassara ta take ba abin da shahi jami'a.
baka dama. Ta tunda Tunda ita jami'a da malaman jami'a daban suke.
A ba mu dama. Daban suke. Duk duniya tsarin jami'a daban yake da tsarin ko'ina.
To amma kana sanin wai kana ganin cewa wadda jami'an waje suke yanzu, misali ka kawo maganat a wannan abu wanda ka ce wani ya kawo shi. Mu ga tarihi muna ganin jami'o'i na duniya da masu bincike na duniya da kuma waɗanda kila sun kaito da wasu abubuwa sukan hito su kawo su gwamnati inda suna kawo ci gaba, kuma a ɗauke su kuma a yi aiki da su.
To albishirinka.
Na.
Duk duniya babu inda aka biyan jami'o'i wuri guda, centralized payment da aka wadi. Duk duniya babu ƙasar da ka biyan jami'o'inta daga tsakiya, babu ta. Saboda yanayi na aikin mu bai ba da dama a yi muna wannan biya ba. Wanda azzauna Abuja lalle bai iya zuwa nan shi faɗa mana cewa ga wanda ya kamata a biya mu, ga wanda ya kamata mu yi ta da al'amuran mu, ga wanda ya kamata abubuwa zai yawa. Har waɗanda a cikin gwamnatocin, shugaban JAMB Oloyede ya faɗi, ya ce zai yi magana ne a matsayi ne na profesa, wallahi idan an ka ɗabbaƙar da wannan abin zai rugurguza jami'o'in Najeriya ba ko.
To amma kai ka gamsu, ka gamsu, ka gamsu.
Tabbas.
Abin nan tambaya yana shine, kai ga gamsu da irin ku kuma wadda jami'o'i ke tafiyar da al'amuransu, kai kana ganin cewa babu almundahana, babu matsalar kowace iri?
A'a, akwai.
A'a.
Akwai.
To sai a
Ai idan Bari in gaya maka yadda abubuwa suke. Da ita gwamnati ta ce muna ba mu shiga IPPIS, to mi muka shiga? Mu ba ta alternative, mu ba ta kamar mahita. Muka ce mata akwai mahita. Cewa kun kai kun kawo ga abu ne domin tsare almundahana da ake yi. Duk Najeriya babu ma'aikatar da adda wuri uku, kashi uku na bincike in ba jami'a ba. Duk jami'o'in da duk ma'aikatan da ka gani, ko dai a kawo musu abin da aka ce ma internal auditors ko a kawo musu external auditors, su biyu ɗaya na. To jami'a ɗaya adda bancin internal na ciki da na waje, tana da wani abu wanda a dokance a da shi, ana ce mai visitation panel, wanda ga kowace shekara 2 ko 3 sai an turo wasu da mun ka aminta da su, sun taho da can tsakiya, sun zo sun bincike mi jami'o'i suke ciki. Bayan sun kare su rubuta paper su ba shugaban kasa. Shugaban kasa da ka gani yana da wakilci a cikin jami'a, cikin council. Ministan ilimi yana da wakilci a cikin jami'a. Al'ummar da an zagaye da jami'a suna da wakilci a cikin jami'a. Wannan abin aka ce ma council.
To amma bai hana waɗancan matsalolin da ake
To mun ce musu a mun ce musu su tadda wannan visitation panel din, su zanka zuwa suna binciken abin da ke faruwa a jami'o'in Najeriya, tunda doka ta ce a haka nan. To amma ina mai tabbatar maka gwamnati ta san cewa wasu almundanonin da ake yi tana sane.
To doctor,
Sannan idan ta zo muna da a kira mu zo mu yi waɗannan panel ɗin bayanin abin da jami'o'in suka ciki, su kuma su ɗauka zo su faɗa ma shugaban ƙasa ko su faɗa ma waɗanda wannan haƙƙin ya rataye gare su, su kuma su zo su ɗauki mataki. Kana kallo vice chancellors nawa sun ka shiga sun ka tafi gida yari.
To yanzu dokta, ni abin da kusa in sani, shin wai yanzu me an matsayar ku?
Abinda an matsayin mu shine wannan manhajar da an kace ya azama bisa gare ta ta saba ma dokan Najeriya gaba ɗaya.
Ta dai saba ma dokar da ta kafa jami'a.
A'a, abinda sani ce maka ta saba ma dokar Najeriya.
Ka san dokar Najeriya, constitution.
Ito ai zaka ji ai constitution Akwai shi kala kala, har akai shi wannan babban constitution ɗin, akwai act, akwai ni.
tsarin mulki.
Idan babu abin da ya ci karo da wannan babban constitution ɗin, in doka ta an kai ta a aminta da ita, to ta zama doka. To abinda annan mu dawo ƙasa da a ce ta saba ma dokar tsarin kundin tsarin jami'o'in Najeriya, ba za mu shige ta ba. Na biyu kuma ta saba ma yanayi na aikinmu a matsayinmu na mallaman jami'a, za ta gurguntar da aikinmu. Saboda haka mun yi yanke matsayar ba za mu shiga ba.
Saboda haka yanzu matsayar ku ba za ku shiga ba.
A ba mu shiga.
To ina ga waɗanda muka jin ana haɗin mallaman jami'a ne da jami'o'i da annan suna shiga?
Wannan duk propaganda ce. Akwai shi dan adam baka iya tare shi ga al'amari, saboda yanayin fahimtar mu ga abubuwa sun bambanta. Ko ga gida in an ka tara za ga wani yanayin fahimta ta daban yake da saura. So akwai tsararru daga cikin mu da su suna ganin cewa su sun gamsu da wannan abin, kuma suna ganin sun shiga.
To yana ga suna da nasu dalilai.
Eh, waɗanda dalilan shine rashin fahimtar wannan abin da matsalolin da ke tattare da wannan abin shi ya kawo musu, da kuma tunani na cewa zuciyarsu ta riga ta mutu, ba su iya tsaya ma abin da a gaskiya, ba su iya tsaya su yi faɗa wa abin da zai iya kawo ci gaban jami'o'in Najeriya. Sa'annan kuma sun yi ma su jami'o'in Najeriya zagon ƙasa, saboda abuna wanda ya taho zai shahi yanayi na aikinsu su karan kansu.
Dokta, can lura mun ji akwai ma lokacin da kun ka ce za ku je yajin aiki kuka je yayi. Me faru?
Alƙawulla aka yi muna, muka ce za mu shiga yajin aiki, aka dawo an kai muna.
Akan wannan abu nake ne.
IPPIS.
Eh, ai daga farko ɗin nan kun yi barazana fara.
Mun taɓa magana cewa idan an ka sa mu ciki za mu ɗauki mataki.
Kun yi barazana. Za ku ɗauki mataki.
Eh, to ba a samu ba.
To amma ana nan ana ƙoƙarin sa ku.
Eh, to ba mu shiga ba.
To idan aka ce sai kun shiga, sai a
A yanzu ma an ce sai mun shiga, amma mun ce ba mu shiga.
To in ita gwamnati tunda ita ka biyan ku albashi fa, ta ce sai kun shiga, sai a
A to ai yanzu ita da ka biyan mu albashi ta ce mu shiga din, ta yi tsaye sai mun shiga. Ta ce ƙarshen watan Oktoba an mu shiga ba mu da albashi. Ta dawo ta ce ƙarshen shi karan kai na shugaban ƙasa da yawan nan hurucin, abin ban mamaki bai da masaniya ta yadda tsarin IPPIS ɗin ma yake.
Ka zo tsakiyar wata ka ce ka ba mutane kwana 14 su haɗa cikin wannan tsarin. Ina ga maka, ko bayan an yi shi an gama, sai an yi kwana 60 kayan shi fara aiki.
To dai alamu yanzu idan aka baku, an ka baku isasshen lokaci, za ku yadda?
Ba za mu yadda ba.
To in wai ba ku yadda ba, gwamnati ta ce sai ta yi, sai a
A'a, ai in mun kai wannan gaba za mu ƙetare ta. Ko yanzu ai ta ce sai an yi, mun ce ba mu yi. Yanzu muna jira mu ji miza ta yi. Abinda ta fito da shi, shi zai iya kawo mu kuma irin matsayi da za mu iya ɗauka bayan ta aikata.
Me za ka ce ga 'yan Najeriya? Su fa sun riga sun dibi irin zaku, don an ce jami'o'in mallaman jami'o'in Najeriya ba su da aiki sai yajin aiki, saboda talakawa da ba su iya kai ɗiyansu waje. Ko shi an kai fara fara fara, sai dai ku ce kun shiga yajin aiki saboda ɗan talakawa ko su zanna ba su aiki, ba su makaranta.
A kar makallahu, kashi 90% na mallaman jami'a, in dai mallaman jami'a ne, ba mu iya kai ɗanai ƙasashen waje.
Amma mallaman jami'a ɗan talakawa.
A ina fara maka wai babu mai iya kai ɗanai ƙasashen waje ya yi karatu. Nan muka aiki, nan ƙannanmu suke, nan ɗiyanmu suke. Kashi 80% ɗiyanmu jami'o'in Najeriya suka aiki, wasu suka karatu. Nan muka biya musu school fees, nan muka komi. To idan ka ga mun yi faɗa, mun yi faɗa ne don sai an gyara wannan jami'ar da bamu da wata hanya. Nan muka cin abinci, kuma nan ɗiyanmu suke da yan uwanmu. Saboda haka magana mai yajin aiki, an mu'amalantar da tahiyar mu da gwamnati ne ta hanyar da ita gwamnatin ba ta aminta, ba ta jin kowace irin magana in mun kai mata, sai mun yajin aikin.
To ga duk akan alamu.
Akan matsalar IPPIS da mun ka zo mun ka ce mata ba mu shiga, mun ka ce musu to ga mahita, mun ba su mahita.
Ina mahitat?
Mahita shine mun ce su ba mu dama na mu kawo wannan manhajar wadda ta yi daidai da tsarin kundin jami'o'in Najeriya da kuma tsari ne na aikin. Idan an haka nan ba mu da matsala. Ita Ghana da aka aza mu tare ta faɗa ma ita babban bankin Najeriya ce to za mu aikatar da wannan abin, amma ban da mallaman jami'a, don wanga abu ya ci karo da aikinsu, kuma an ka tsame su.
To, masu kallon sauranmu, kamar dai da kuka lura, yau mun tattauna ne akan ƙalubale tsakanin ƙungiyar malaman jami'a da kuma gwamnatin tarayya akan salon kamar amfani da wani biyan albashi da ake ce falle ɗaya ko kuma bai ɗaya, inda muka samu tattaunawa tare da Dr. Abubakar Sabo, wanda kuma shugaba ne na Jami'a Usman, shugaba ne na ƙungiyar malaman jami'a da ke Usman Danfodiyo da ke garin Sokoto. Dokta, muna godiya bisa ga damar da ka ba.
Thank you very much. Na gode.
Masha Allah.
Thank you.
Masu kallon mu, suna na Altina Basakwace, wanda ke ƙoƙarin kawo muku wannan hili na Ranar Wanka, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa. Mu haɗu wani sati inda za mu ɗauko wata matsala wadda ake ciki ko mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar